Wannan propaganda da kuke gani ana ta daina damun ku. Waye sunan sana wani ya canza mutum hula, gobe a ɗauki wannan, ku tuna min suna.
Na jima abu mamaki, gwamna ya kasa faɗin sunansa.
Ai ba zai faɗa ba, in ya faɗa gaban sa faɗuwa yake yi. To ai wannan ita take nuna ya ji raunin.
Ba gane ba.
Eh, in ka ji mutum yana wayo Allah ko a cikin gida ko a waje, ai ka kai ɗauki kawai, neman ɗauki yake yi. Yanzu aka ce da kai Kabiru, sakataren gwamnati ya dawo, da gwal ya dawo, Alima ɗakin gini ya dawo, me ya rage a Kwankwaso? Ya Kwankwaso.
A'a, daga zuwa kuma a gaisa sai ka ce an dawo.
A ta ai kaga takare yana son zara takalmi, ai mu duk wanda ya je gumbaro aka yi hannu ma ai ba zuwa iya gaisa ba.
To.
Da sun je da hula sai ka ce sun je a karɓe su.
To.
Amma ai yadda ka gansu su karɓaɓɓu ne, ba buƙatar ma su zo yanzu.
Akwai 'yan Kwankwasiya sun ce a sauka da nauyi.
Ai ko ba nauyi za su ga nauyi.
To fa.
Ba da ce suka ce a murgino musu ba, suka muka ki murgina musu kuma suke murgina a kansu.
A'a.
Ai suna nan ƙarƙashin dala yanzu, abin da ya rage kawai ta danne su.
Bindiga ko mai riƙe ki ya san haɗarin ki.
Ai baturen da yi ta ma da ya ganta ya saka kuka.
To.
To da na san haka kike ba zan yinki bayan ta kashe mar uwa.
Eh?
Arniya mai kashe uwa yi. AK-47 Kabiru, mugun aiki, ko sa ta ba sai ta raba da ƙasa.
Subhanallah, ka ce masifa ce jinta kawai ce a baka.
Ai ba karama ba, in ka ji karar tulumi a kar Kabiru.
Kawai.
Ya shiga rairayi Kabiru. Ya fita Adebayo ya sanarwa Surfa'i.
Eh.
Sa Atiku cewa su sani za su shigo SDP ko kuma sun shigo SDP ko suna shirin shigo SDP, amma su sani shine dan takarar shugaban ƙasar ta a baya kuma shine a gobe.
Amma wannan ba runto bane.
Ai ya bi su gaskiya Kabiru, ba maganar runto bane Kabiru. Jam'iyyarsa ce, da shi aka same shi yana haƙilo da abinsa shekara da shekaru kuma bai taɓa cewa ya gaji ba. Dan yanzu kawai an ga dokin safari sai a ce za a hau ma doki Kabiru.
Da alama dai masu yin zumuɗi da ɗoki na shiga jam'iyyar SDP mai doki za su yi canjin guguwar iskar rani ta hanyar sarin ƙosai gefen almuru. Domin yanzu zaka jagoran jam'iyyar ya ce duk wanda zai shigo ya shigo, amma ya sani cewa shine ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ke tafe. Lamarin da Garba Kore ya ce ai dama kurin yaro na gida ne, idan ya je dawa ya zama nama. Har yana mai cewa ita ma jam'iyyar mai doki ai dama ta daɗe da zama tasu. Idan kuma ana musu da sanadan Allah a zura ido za a ga abubuwan da za su ringa faruwa a cikinta.
Kabiru, ka ji bayanin Adebayo ko? Ta Adebayo ya sanarwa Surfa'i.
Eh.
Sa Atiku cewa su sani za su shigo SDP ko kuma sun shigo SDP ko suna shirin shigo SDP, amma su sani shine dan takarar shugaban ƙasar ta a baya kuma shine a gobe.
Amma wannan ba runto bane, mutumin da ya tsaya ya kasa yin nasara, waɗanda ake hange masu nasara za su shigo a yi nasara, ya ce wai shine ɗan takara.
Ai ya bi su gaskiya Kabiru, ba maganar runto bane Kabiru.
To ta yaya Alhaji Garba?
Jam'iyyarsa ce, da shi aka same shi yana haƙilo da abinsa shekara da shekaru kuma bai taɓa cewa ya gaji ba. Dan yanzu kawai an ga dokin safari sai a ce za a hau ma doki Kabiru.
A kai kana kallon yayi daidai abin da ya faɗi.
To a matsayin Najeriya ma aka dan suka fara ji.
To ai wannan kuma zai kori kowa a ki shigowa jam'iyyar ma ce ɗan daru ne.
To ai dama an ba abinsa, ai dama ba ce ai kowa ya zo ba. Eh, ai ba su ce kowa ya zo ba, shi yanzu Allah ne ya kawo masa jari.
Ko dai kun leƙa can ƙarƙashin ƙasa ko mai toshiyar baki.
Ai kai ma ka san ba za a bari ba Kabiru.
To ni dai na sa akwai magana an da kibiri da rami.
Ai haka ya kamata, ko shi ne siyasar Najeriya ai.
Ka ce za su yi bulayi duk masu sha'awa cikin wannan jam'iyya mai doki.
Ai tukunna ma Kabiru.
Inda ka ji mai gida ya ce baya son bakunta, an kuma za a shigo shi ne dai a san duk ma da ake ciki.
Shi bai yanzu ai Allah ya kawo masa jarinsa.
A'a.
Yanzu yana son ya ga Tinubu, yanzu ya ga Tinubu. To ai lokaci ne Kabiru.
Kowa da zamaninsa.
Kowa da zamaninsa, su ko manyan nan su suka taru suka mai da ƙasar nan haka cewa kowa ya samu dama ya dama, amma sun kasa ganewa, yanzu sai za su ja da basu yaƙi da gwani. Yaƙi da gwani ko da ganganci ne.
Akwai ganganci a ciki.
Ganganci ne Kabiru, ba ƙarami ba.
Daidai lokacin da wasu ke ƙoƙarin tsallakawa jam'iyyar SDP mai doki kamar yadda kake ba mu labari.
Eh.
Sunday Dare ya ce a sani shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ko kaɗan ba zaɓen shekara ta 2027 ke gabansa ba.
Rannan da muka yi magana da kai Kabiru ba na yi magana irin wannan ba.
Ka ji wai warware matsalolin al'umma a samu jin daɗi shine burinsa, wannan zance ko haka ne?
Kabiru, in ba haka bane me zai sa ya ce a gina matata guda uku sabuwa ya kuma buɗe tsofaffin ya gyara? Idan ba haka bane Kabiru, me yasa da yan arewa sun ce wayo sai ya ce a je a duba matsalar arewa a gyara? In dan ya koma mulki ne ba sai bari in zaɓe ya zo ya ɗau buhunan kuɗi ya shiga Maiduguri ba.
Ga titin jirgin ƙasa na biliyan 150 da za a Kano.
A jihar Kano ba gashi nan ba, Babuci ya kashi dan albarka. To Kabiru, wannan duk labari ya kaga duk manyan nan da suke magana na a ƙasar nan dama muna tattauna irin ta ne da kai ko Kabiru.
Wato da gaske dai ba wai zaɓen ne a gabansa ba, sauke alƙawuran da aka ɗauko ne kenan.
In ka lura da abin da Tinubu yake so a Najeriya shine warware matsalar Najeriya kamar yadda wancan dattijan arzikin ya faɗa. Kuma yana kan hanya.
Ko ba komai, irin wannan abubuwan dai da ake yi kullum ta Allah nasara ce ba karama ba.
Ka da wannan furici.
Kabiru, ko ban yarda ba, ka jin abin da mutane suke a masallatai na addu'a akan wannan fadar mulki. Ka zaga jihar nan, jihohin nan na Najeriya, manyan masallatai wajen huɗuba da sallah da yadda ake wa mutane godiya akan wannan azumi mai albarka da 'yan kasuwa.
Amma kuma idan wannan al'amari kuna ƙara tabbatarwa haka ne, jam'iyyar SDP ta ƙasa kuma ta koka da ganin yadda ake wa 'yar fa'i ɗauki ɗaiɗai ga mutanensa, safin kwamishinoni ana garkame su fa.
Yanzu 'yan Rufa'i kaɗai, mutanensa kaɗai ake ɗauka ake garkamewa? Ai ba su kaɗai kaɗai ake
Kana nufin duk wanda ya cire gashi dole ne a makure shi a mayar?
Kaga idan kuna zaune a gari mutuwa ta dare bata zo gidanku ba, sai ku manta ana mutuwa.
Allah sarki.
Amma duk da ta salama ta suru tsoho ko tsohuwa ko wani matashi garjeje a gidan, sai ka ji ana Allahu akbar, mutuwa dole ce. Ya koma ana ladama, ana zaman makoki, amma in ta rabu da mu sai mu daɗe muna ta tsarin magari.
Dole ne a matsa gyaɗa ta mai in ta ƙi ta sha matsa kenan.
Dole a matsa gyaɗa ta mai in ta shi ta hama za ka biru. Eh, mun sa Matawalle.
Eh, ministan tsaron Najeriya.
Ko?
Minista Matawalle ya ziyarci masana'antar kera makamai ta cikin gida. Ya kuma gudanar da rangadin duba motocin yaƙi da aka kera a Najeriya.
Samfurin Najeriya.
Eh, a hedikwatar ma'aikatar tsaro da ke Chief House a Abuja.
Eh, to kaga wannan abu na Matawalle ai ba ƙarami ba ne ko?
A ba ƙaramin al'amari ba ne.
To Badar ma yawa 'yan jarida bayani.
To shi ma ɗin?
Badar Tulamar ya ce da 'yan jarida a mamakin wannan guri da aka je aka ga irin wannan kira da ake da manyan kaya da can ba a yi. Mai girma Badar ya ce to ai mu ministoci da ni da Matawalla abin da muka ɗauka a gabaran mu, amanar da tsohon na ya ba Tinubu, za mu riƙe ta ne iyalan mu bakin rai bakin fama sai da ƙarfin mu ya kare. Suka ce mu muka ba da shawara a zo da wannan abubuwa don sauƙin fita a sayo kayan yaƙi da sauransu, kuma da rashin a sayo na algos. Wannan ku kaga su ma ba gudu ba ja da baya ne. Muna godiya ga Badar da Matawalla, Kabiru.
Wato wannan abin ayaba ne.
Abin ayaba ne dole, ko muna so ko ba ma so, ko ba yake so ko ba so, sai an yaba.
Gashi kuma rundunar sojin saman Najeriya ta hallaka 'yan bindiga guda 20 tare da lalata makoyarsu a jihar Katsina.
Haka yake Kabiru, in dai gari zai waye Kabiru, za a rage 'yan ta'adda kuma za a ja wasu a rarrashe su, haka ake yi. Duk wanda suka yi faya ta faya za a mutu, wanda kuma suka ɗaga aje makamansu za a ja su a zaunar da su a nuna musu cewa ga kuskuren da suke yi. Yanzu ma da yawa wasu guraren da su 'yan ta'addan wanda suka yi ritaya suka tuba da su ake shiga jeji makwanta makwanta ana kamo sauran da basu ba Allah ba.
Inda ya kamata kawai a ɗora tukunya akan wuta, Alhaji Garba.
Duk wannan yi ladama, ai ladama ita ma kanta ta fi tuba daraja ma.
Sharaɗin tuba ma na dama zuwa ba za ka sake aikatawa ba.
Tuba ladama Kabiru, Allah ya saka da alkhairi Kabiru. Ba laifi duk wanda ya tuba ya zo ya ajaba, wasu ba da kansu suke ɗaukar mota su tafi hukumar jami'an tsaro su ce mu yan ta'adda ne mun tuba.
Yaudara ce wannan farke kallo.
Su ne muka kawo kanmu, ai ba taɓa samun wanda suka ci amana ba har yanzu. Sai dai in an samu a samu saɓanin wanda ba a so ba a faɗa wannan Kabiru. To kaga wannan abu ne wanda muke yaba jami'an tsaro ko?
Wato shugaban ƙasar nan da gaske yake, ka san in tsaro inganta komai zai inganta.
Shugaban sojoji baka ji abin da ya ce ba shi ba?
Na'am.
Wannan ɗan Kaduna na shugaban sojoji na ƙasa, Christopher Musa, ya yi rabon azumi kuma ya kira ga duk soja da ɗan sanda da duk wani jami'in tsaro da duk wani malami da duk jami'in gwamnati, kamar yadda shugaban ƙasa ya kira. Ya ce jama'a ku fito ku taimaki al'umma, sadaka maganin masifa ce.
Shi ma ya yarda.
To ai kaga shi tunda suna kiliya da harshashi, ai ya san ƙara harshashi, ya san na bam ko?
Bindiga ko mai riƙe ki ya san haɗarin ki.
Ai baturen da yi ta ma da ya ganta ya saka kuka. Ce da na san haka kike ba zan yinki bayan ta kashe mar uwa.
Eh?
Arniya mai kashe uwa yi.
Ya ce da ya san haka bindiga take da bai yi ta ba.
Da na san haka kike ba zan yi ki ba batura haka ya ce wannan AK-47 Kabiru mugun aiki ko sa ta ba sai ta raba da ƙasa.
Subhanallah, ka ce masifa ce jinta kawai ce a baka.
Ai ba karama ba, in ka ji karar tulumi a kar Kabiru.
Kawai.
Ya shiga rairayi Kabiru.
Wato sojojin Najeriya suna aiki a sa su addu'a in dai haka ne.
Ka yi haƙuri mu je karamar hukumar Tarauni Kabiru.
To me ya faru a Tarauni?
Gaskiya matasan APC a nan arewacin Najeriya, musamman nan jihar Kano, muna alfahari da su, muna yaba musu, muna musu addu'a a wannan azumi mai albarka, a wannan wata na azumi na Ramadan mai albarka, abin da suke muna jin daɗi. Honorable Nasiru Ja'oji, akwai wata daga cikin 'yan siyasar mu da gidan ta yi ƙone ta yi gobara, wata 'yan siyasa, kana ji?
Ina jin ka Alhaji Garba.
Nasiru Ja'oji ya ce a je gidan a share komai kuma a je a gina mata sabon gida.
Ke cewa gobarar titi a Jos. Wannan al'amari ya tabbata kenan.
Wallahi Kabiru, waɗannan matasa a jam'iyyar APC za mu buga da su a jihar Kano mu ga wanda zai zo ya kada APC.
Ta san ɗan takarar majalisar tarayya ake taimaka kira shi Ja'oji.
To in ban da ma Nasiru yana ƙaunar Tarauni, mai zai da wata majalisa a Tarauni?
To.
Ba neman jari ake bane, ai yana da shi ko?
Gaskiya.
To in muka kallace da rayuwa take, wannan matasa mu ƙara taya su mu musu addu'a saboda karshashin abin da suke yi, Allah ya ƙara musu zuciya mai kyau.
A yakoran na wani shi ma ya zo ya raba motoci.
To ai dama shi za aka ce ku riga zaka a bayyane don wanda ba sa yi su yi. Ai Nasirin ya ga yana yi. Dan kayan da ya ɓoye ne na bayan na jin dan gudun talauci ya ga cewa wannan matashi yana fito da su.
To.
Shi ma ya fito da nasa ya ce bari in tuna yan uwa, ni ne dai, ni ɗin nan ne dai.
A ba Alhaji Garba.
Ai haka ake yi ai.
Kana kallon da ya noke baya yi.
Nasiru mai tada zaune tsaye.
Ha, ban gane ba.
Eh, in ka kwanta kana ganin talaka ba komai ba ne, ya ranar zaɓe za ka fito da kuɗi. Ai yanzu kaga Nasiru yayi ma hayaki. Ko ba komai Nasiru yayi hayaki, ka fito daga rami. An daina yan taro shigo shigo, 'yan taro an daina musu kufuri sai ranar zaɓe. Yanzu ba na komai. Eh, ku banni, yanzu ba na komai.
Alhaji Garba na Baba mai abu mamaki.
Allah ya waɗannan matasa Nasiru albarka. Allah ya musu albarka.
Mu koma harkokin siyasar jihar Kano kuma.
To mu je, Kabiru.
An hango tsohon sakataren gwamnatin jihar Kano Baffa Bichi da Dugwal tsohon kwamishina.
Har ta faru ta ƙare, Kabiru.
A wajen mai girma Sanata Barau ɗan takarar gwamna kamar yadda Kanawa ke fata. Me hakan ke nufi?
Ai ta faru ta ƙare, Kabiru.
An yi wa mai dami ɗaya sata.
Yanzu aka ce da kai Kabiru, sakataren gwamnati ya dawo, Dugwal ya dawo, Alima Ɗakin Gini ya dawo, me ya rage a Kwankwaso? Ya Kwankwaso.
A'a, daga zuwa kuma a gaisa sai ka ce an dawo.
A ta ai kaga takare yana son zara takalmi, ai mu duk wanda ya je gumbaro aka yi hannu ma ai ba zuwa iya gaisa ba.
To.
Da sun je jar hula sai ka ce sun je a karɓe su.
To.
Amma ai yadda ka gansu su karɓaɓɓu ne, ba buƙatar ma su zo yanzu.
Ba a buƙata.
Eh, to ai su ne yin foma mu yanzu.
A akwai 'yan Kwankwasiya sun ce a sauka da nauyi.
Ai ko ba nauyi za su ga nauyi.
To fa.
Ba da ce suka ce a murgino musu ba, suka muka ki murgina musu kuma suke murgina a kansu.
A'a.
Ai suna nan ƙarƙashin dala yanzu, abin da ya rage kawai ta danne su.
To me haɗuwar tasu da mai girma Sanata Barau ke nunawa a Kano?
Wannan an yadda da juna, aiki dai za a zo a yi, Kabiru.
To fa.
No going back, in ji Bature, Kabiru.
Babu gudu ba ja da baya.
Ba gudu ba ja da baya, aiki dai za a yi, Kabiru.
Amma baka ji abin da shi gwamnan garin ya ce ba ne?
Ai bara tabbatar amma allura ta taɓa yi kenan.
Kamar ya?
Ai duk sanda Kabiru yana waye mare na, ai marin sa aka yi.
Eh.
Wa taba na, ai taba shi aka yi.
Ya ce wani tsohon korarren kwamishinansa ko yana ɗauko danginsa to ba zai iya ba.
To ai wannan ita take nuna ya ji raunin.
Ba gane ba.
Eh, in ka ji mutum yana wayo Allah ko a cikin gida ko a waje, ai ka kai madauki kawai, neman ɗauki yake yi.
A'a.
Eh.
Na Baba mai abun mamaki. Wato kawai dai mai girma Sanata Barau sai jiran lokaci.
Kabiru, ai lokaci kawai muke jiran Allah da kuma wannan abin da kake kallo ai ba fara ba, Kabiru. Wallahi wasa farin girki in dai siyasar Kano ce.
Sanata Barau, Sanata Barau.
Barau na kowa, Barau na Annabi.
Tun ana ganin wannan ɗauki ɗan dai ana yi da wasa, kaga abin ya koma manya.
Sanata Barau annobar Kwankwasiya. Sanata Barau maganin PDP.
Ya zama annoba Kwankwasiya.
Kwarai ko, maganin PDP ba.
Na jima abin mamaki gwamna ya kasa faɗin sunansa.
Ai ba zai faɗa ba, in ya faɗa gaban sa faɗuwa yake.